أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato na Ɗan Gatan Allah, wanda yake zuwa muku a wannan tasha tamu ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan za ku gyara zama kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah, daga yanzu farkon shirin har zuwa ƙarshensa da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. To alhamdulillah, kamar yadda kuka san cewa shi babban bakonmu wanda yake gabatar da shirin, watan ba kowa ba ne face watan a Sheikh Ibrahim Awal, wanda shi ne yake gabatar da shiri din, kuma da lutufin Allah subhanahu wa ta'ala tare da yaddarsa ya samu karasuwa cikin wannan fili namu. Yanzu haka muna tare da shi Sheikh ɗin, ko na ce malamin. To akramakallah, muna muku barka da karasuwa cikin wannan shiri.
Barka da warhaka gata Barka da warhaka baki ɗaya insha Allah.
Karaso lafiya. To masu kallon masu girma da daraja, idan kuna tare da mu zai zamto yau maudu'in da za mu tattauna a kai, ko na ce maudu'in da malam zai tattauna ko zai karantar da mu ko za mu yi bahasi a kansa, shine maudu'i mai taken cewa hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kabi gurin inganta tattalin arziki bayan kafan daular musulunci. Akan wannan maudu'in insha Allah za mu tattauna a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, sai ya zamto kun ci gaba da biyo mu, ko na ce kun kasance tare da mu insha Allah. To akramakallah, za mu dawo zuwa gare ku don ya zanto kun ci gaba da bayani insha Allah.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا خير خلق الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا خير الأمة، يا خاتم الأنبياء wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ‘yan uwana masu daraja da albarka. Gata malam, muna muku sallama irin ta addinin musulunci wadda muka sani kullum, ta neman aminci tare da kowa, da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin lafiya kuma cike da aminci bi idnillahi ta'ala.
Na'am.
Alhamdulillah, kamar yadda kuka gabatar, lalle ne muna farko dai muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama na kasancewa tare da 'yan uwanmu a daidai irin wannan lokacin.
Na'am. Na'am.
Muna gode mashi sosai, sannan kuma muna gode mashi da ya ba mu daman taya juna murna gabaki ɗaya. Muna taya juna murna da kasantuwar muna cikin kwanuka na farin ciki na zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan al'umma tamu, wadda mun kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita mu gaskiya da ya kasantar da mu a cikin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ma ya daɗa sai ya zama muna daga cikin waɗanda suka yi imani da shi, muna daga cikin waɗanda kuma suka yi imani da cewa haƙiƙa ya cancanci mu gode mishi.
kwanuka na
Shi ya samu muke maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda maulidi ba komai ba ne illa godiya. Wa halil ihtifal bi maulidin rasul al-akram sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaira shukrillah? Mun ba mu da wani abu, abinda muke nunawa a cikin maulidin manzo ba komai ba ne illa muna nuna ma Allah subhanahu wa ta'ala haƙiƙa muna gode mishi, haƙiƙa wannan ni'ima da ya mamu, wannan baiwa da ya mamu, ya halicce mu daga cikin halittu, ya yi mu cikin halittun da suke ƙalƙashin al'ummar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Fatan mu Allah subhanahu wataala ya ƙara mu san shi, mu ci gaba da gode ma duk lokacin da muke gode ma Allah subhanahu wataala kan wannan ni'ima, babu shakka Allah subhanahu wataala zai ƙara daɗa mu san shi, kuma zai ƙara falalantar da mu akan sauran al'ummu, kamar da daman yayi haka nan.
Amin. Kuntum khaira ummatin.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
Na'am.
To Allah subhanahu wataala haƙiƙa ya mu wannan baiwa, dole mu yi ta gode mishi. Maulidi kuma mu yi ta yi. Kai gata malam, akwai da har su kan kansu waɗanda suke ganin maulidi ba abun yi ba ne, sun san cewa suna gifta, suna baƙin cikin cewa mazhabinsu ba shine aka san shi da wannan ba.
Bid'a ce. Na'am. Na'am.
Suna cikin wancan mazhabin, su ba za su iya fitowa ba. Sai riga kuma sun ɗauki wancan shi'ar ɗin na rashin yin maulidi, shi'ar ɗinsu ne, alamar su ce.
Na'am.
Kamar ka ɗauka ɓangaren wahabiyawa, sai riga sun ɗauka cewa rashin yin maulidi wata alama ce tasu ta wahabiyanci.
Haka ne.
Yanzu idan suka yi maulidi, yanzu sun koma ɓangaren suwa, su kuma ba su koma ɓangaren waɗanda suke misali wanda sufaye ne ko kuma waɗanda suke son ma'aiki da iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ba su a lissafa su cikin wannan.
Gidan ma'aiki. Na'am.
Shi yasa suna son su tsaya wancan ɓangaren, tare da cewa su kan kansu suna so da daman su har cikin zuciyarsu suna son su kasance suna irin wannan maulidin.
Haka ne.
Amma kuma sai gani wasu daga cikinsu saboda dai su kiyaye wannan mazhaba tasu, sai su zanki sukar masu yin maulidi da maulidin.
Na'am.
Alhali maulidi ba komai ba ne illa godiya ga Allah subhanahu wataala, a tuna da waye ma'aikin nan sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muke a cikin yanzu.
Alaihi wa alihi wasallam.
Kuma wannan dama da muka sami albarkacin shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, gashi har maudu'ai masu kyau masu muhimmanci irin abin da ya shafi magana kan tattalin arziki, yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam yi ƙoƙarin kafa daular shi tare da inganta ta da tattalin arziki mai kyau wanda zai ƙarfafa ta.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Kaka wannan ba ƙaramin abu ne mai muhimmanci ba.
Na'am, sosan gaske.
Mutane suna amfani da irin wannan damammakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, suna zuwa da dukkanin irin karantarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wadda ya gabatar, ko mu ce kaɗan daga ciki, don karantarwar ma'aiki mai yawa ce, mai faɗin gaske ne.
Haka ne.
Za mu ga cewa hatta ɓangaren iktisadi ko ɓangaren tattalin arziki da muke son mu ga cewa mun ɗan yi tsokaci a kan shi, abu ne wanda yake mai faɗin gaske.
A kansa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ababe da dama bisa kan abin da ya shafi ga ya ƙarfafa tattalin arziki.
Tattalin arziki. Na'am.
Dan tattalin arziki in ka ɗauke shi gafata malam, misalin da za mu ba da a cikin al'umma, kamar mu ɗauka cewa in ba mu ce injin ne ba na tafiyar da al'umma, to dole ka bashi kamar kuma la aƙalla ka bashi cewa shine mai ko kuma abin da sai an sa shi duk bayan kwana biyu ko kwana ɗaya sai an sa shi don saboda al'umma ta yi tafiya.
Ita al'umma ɗin. Haka ne.
Ma'ana yau mun gani cewa duk inda al'umma take, in dai ba ta da abin da za ta rayu da shi, wani lokacin ko kallon addini ba ta yi, ko kallon masu yin addini ba ta yi, ko kallon wani duk wani motsi da ake kusa da ita ba ta yi, in dai ba ta ci ta ƙoshi ba.
Haka ne.
Kuma wane ne zai ba mutum daman ya samu abin da zai ci ya ƙoshi? Dole tattalin arziki ne. Sai ta hanyar tattalin arziki mutum zai iya samun abin da zai ci ya rayu da shi.
Na'am.
To yau haƙiƙa al'ummu suna buƙatar su san yaya ne musulunci ya zo da irin nashi tsari domin ya ga ya inganta tattalin arziki.
Na'am.
Saboda irin matsalolin ma da muke fama da su muna gani, waɗanda suke riƙe da ƙudura muna gani irin ababen da suke yi.
Sosan gaske.
Yau da inda suka yi wani abu sai gani gaba ɗayan al'umma sun shiga cikin babban matsala. Misali yau ana jaye tallafin misali man fetur, sai ga mutane duk sun shiga cikin abin ga azaba.
Man fetur shi kenan. Haka ne.
Mutane wasu suna mutuwa, yunwa tana azabtar da mutane, ba abinci.
Ba abinci.
Kuma matsalolin ga sanan duk su zo mutane su yaɓe su, su rasa ma da wani za su ji, su rasa ina za su samu mafita. To haka irin ƙudura take shiga ga hannun wasu waɗanda sun samu dama, tattalin arziki yana ga hannunsu, to suna iya ɗan motsi kaɗan ka gani mutane sun shiga cikin matsala.
Haka ne.
Kamar da mun gani cikin al'ummun da suka gabata, ka duba littattafai ne a wani wuri da aka jaye tallafi na takardu da ake badawa, sai littattafai suka yi tsara. Wannan duk misalsalai ne ƙanana da manya.
Haka ne.
To me yasa irin haka ke faruwa yau wasu ɗaiɗaikun mutane Shi yasa muke ganin nazariyoyi da tunani na ɓangaren mutanen da su ba su ma shafi addinin musulunci ba, sun zo da tunani ne wanda a wancan lokacin gani suke yi shi ne zai taimaki al'umma. Tare da cewa wannan tunanin sai zama wasu ne yake amfanarwa, bai amfanar da kowa. Har dai inda aka kawo ga waɗansu wanda suke gani kamar wanda za mu gani nan gaba, irin 'yan Marxiya, Marxism kenan. Zaka su kuma me suka zo da shi na su ga sun kawo tattalin arzikin da zai iya warware ma mutane matsaloli duka gabaki ɗaya, ya zama ba wasu ne suka zama sun mallaki misali gonakai ba, ko kuma shirkoki, kamfanoni, ko kuma duk wani abin da ka sani, kasuwanni, ya kasance kawai ga wasu ɗaiɗaikun mutane suke.
Kamfanoni, na'am.
Sun zo da tunani nasu, suna ganin cewa hakan shi zai iya sa kowa ya ci amfanin arziki, kowa ya ci amfanin abin da Allah subhanahu wataala ke arzita al'umma da shi.
Arziki.
Kaga wannan duka tunani ne wanda da suka zo da shi, shi ma za mu zo da bayanin shi kamar yadda muka fara ishara. Wannan duka muna magana ne kan muƙaddima. Mu sani cewa shi musulunci, wannan addini da muke ciki, wannan addini da Allah subhanahu wataala ya zaɓan mana, wannan falala da Allah subhanahu wataala ya yi mana ta kasantuwar mu ƙarƙashin al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haƙiƙa muna da karantarwa wadda za ta ba mu dama tattalin arzikin da muke a cikin shi, gurɓacewa shi, mu gane ina ne gurɓacewar shi take. Dalilin abin da za mu koya cikin addininmu.
Wato ina ya kamata mu gyara.
Ina ne ya kamata mu gyara, daga ina ya kamata mu fara in ba mu fara ba, ko kuma farawa da muka yi mun jima muna yi, ina ne illa take abin bai ci gaba, ina ne tangarɗar take, me yasa kamar da muka ishara wasu ke riƙe da ragamar tattalin arziki na al'umma, su kaɗai ke cin gariya abin, suke cin amfanin abin, su saura suna nan suna fama da wahala.
Haka ne.
Me yasa haka nan? Duka wannan cikin addini ya kamata mu zo mu buɗe littafin Allah subhanahu wataala, ya kamata mu buɗe littattafai waɗanda suka yi bayanin littafi na Allah subhanahu wataala, mu tambayi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaya ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala ali baitika wa sallim, yaya ne ka ingantar da al'ummarka, yaya ne ka ingantar da daularka lokacin da ka kafa wannan addini wanda Allah subhanahu wataala ya zo maka da shi ko ya baka ka zo da shi? Ya kamata mu sani. To mu sani cewa kamar yadda muka yi ishara, tunani kala-kala ya zanki zuwan mutane saboda matsaloli da al'umma suke fama da shi. Muna son mu koma tun farko kenan, kafin wala Allah mu ce kafin ma zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da bayan zuwan shi din, tunda bayan zuwan shi ma akwai waɗanda ba haka suke ƙoƙarin su amfanu ba da abin da manzo ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallam. Suna ganin su suna da tunani nasu wanda zai iya kawo ma al'umma waraka. Shi yasa ba a cika nema a san sai an san cikin addini ba, sai waɗanda Allah subhanahu wataala ya arzata su da wannan baiwai su ne suke ƙoƙari su koma ma addini. To ala ayyi hal, mu sani shi musulunci, addinin da Allah subhanahu wataala ya ba mu dama muke cikin shi, ya zamo inda ya bambanta da sauran tunani, inda ya bambanta dukkanin tunani wanda wani ɗan adam zai zo ya yi. Yanzu shi kamar misali Karl Marx, wanda ya zo da nazariya da tunanin Marxiya wanda ake raba shi da shi, ko kuma shiyu'iyya da ya zo da ita wanda ake ce ma kwamanisanci. Wannan tunanin da ya ta yi wanda ya zuba lokaci, na manta ban zo da sura shi ba, da zan gwada mu mutane su ga wane ne wanga Karl Marx ɗin nan. Wanda shi ko in ka gan shi kasancewa lalle ya zuba lokaci wajen ya tunani, lalle ya sha wahala kafin yake kaiwa ga irin tunanin da ya zo da shi wanda har al'umma duniya suka karɓi irin wannan tunanin nashi. Kuma da dama wasu suna nan akan irin wannan tunanin, duk da cewa ba tunani ba ne wanda yake kamil, bai da naqsu, bai da matsaloli. A'a, yana da matsalolin shi. Za mu ga cewa menene addinin musulunci yake son ya kawo na gyara cikin irin wannan tunanin nashi. Kaga al'umma sun samu irin wannan mutanen masu tunani, amma abin da ya gushe musu, wanda ya al'umma ga Allah subhanahu wata'ala ya hutar da ita lokacin da ya aiko mata da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya aiko da saƙo a gare shi. Za mu karɓi Yadda za mu iya gyara tattalin arziki cikin sauƙi. Ba sai mun je mun yi ta wahala tunani, mu yi ta bincike, mu yi ta bincike, mu yi ta tunani, har ya zama tunaninmu gaba ɗaya rayuwarmu ta je akan ta ƙare cikin wannan tunanin, mu samu abin da zai iya warware mata matsalarta. Kuma wannan abin da zai warware sai zan ba ma kuma shi ba ne kamilin abin da zai warware mata, akwai matsalolin da za su biyo baya.
Na'am.
Ka gani an yi kuskure lokacin da mutane suke ganin cewa su kan kansu suna iya su nemo ma kansu waraka, mafita.
Mafita. Na'am.
Kuskure ne wannan. Dole sai kun haɗa kanku da mahaliccinku wanda ya yi ku. Shi me yake, ya yake so da mu mu gyara tattalin arzikinmu? Me yake so da mu? Me yake son mu yi ne? Shin da ya halicce mu, kamar yadda kun ji wasu suna cewa a zo a yi mashi bauta, kawai yana nufin a zo a yi mashi bauta ba tare da ya ba mu lamani ba na cewa abincin da za ku ci ga yadda za ku neme shi cikin sauƙi, ku yi tanadin shi. Bai mu wannan ba. Allah subhanahu wataala sai da ya wannan, sai da ya mu tanadin ya ya kamata mu nemi abin da za mu samu bakin mu don mu ji ƙarfin me bauta mishi.
Na'am.
To addinin musulunci inda ya bambanta da sauran tunani duka, a wata malam, ya zamo yana alaƙantar da bawa da Allah kai tsaye.
Kai tsaye.
Zai ɗauki bawa ya ce mishi menene matsalarka, me damuwarka, ina damuwa kaza, ina damuwa kaza, ina damuwa. To waye zai warkar muka da wannan matsalar? Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba kuma abin da muke fahimta ba na kuskure a ce a kai addu'a ne Allah subhanahu wataala ya ɗauke maka matsala kaza. A'a, ba haka nan ba ne ake nufi. Ko da akwai shi, ba wai shine ba abin da ake nufi, asalin abin da ake so. Ba yau daga mun shiga cikin matsala mu shiga cikin masallaci mu ko mu shiga ko mu shinhiɗa abin sallah, darduma ce ko kuma menene, mu ce Allah ka fitar da mu daga cikin wannan matsala. Shine kaɗai abin da ake so ba. Ba haka ne ba.
Na'am.
Akwai matakan da Allah subhanahu wataala yake son mu bi kuma mu ƙara da addu'a. Duka ita ba suna daga cikin tsari, amma kar mu riƙe wani sashi mu ƙyale wasu ababen da suke da muhimmanci sosai.
Kawai. Na'am.
To musulunci ya keɓantu da alaƙantar da bawa ga Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Ta nan ne yake samun warakar duk matsalolin da yake ɗauke da su. To mu karanta cikin wannan littafin abin da muke faɗa, mu gani shin mu ne muka zo da shi ko kuma akwai shi cikin littattafanmu. Kamar yanzu littafin As-Sayyid Muhammad Baqir As-Sadr, wanda ga bankon littafin.
Na'am.
Littafin ya rubuta shi ne da unwanin Iqtisaduna,
Na'am.
yani tattalin arzikinmu mu suwa?
Arzikinmu. Mu musulmi.
Mu musulmi. Su ma waɗancan suna da tunaninsu wanda za mu karanta kuma ya zo da bayaninsu insha Allah. Da cikin wannan muƙaddima, wannan shimfiɗar da muke zuwa da ita, za mu ji irin wasu ƙananan tunani waɗanda suka zanki zo ma mutane saboda damuwarsu su ga sun kawo ma mutane maganin tattalin arziki, maganin matsalolin tattalin arziki.
Na'am.
Shi musulunci kuma shi namu addinin wanda muke alfahari muna gode ma Allah subhanahu wataala muna cikin shi.
Na'am.
Shi kuma wane irin tsari ya zo mu da shi?
Na'am.
Shin muna bin wannan tsarin ko kuma sharholiyar mu muke, shi yasa muke ta fama da matsalolin tattalin arziki a yau insha Allah?
Na'am. Wato matsalolin talauci kenan.
Ko kuma ce matsalolin talauci, matsalolin rashin abin da zai ba mu abin da za mu ci mu sha ba tare da wani matsala ba. Me yasa wasu al'umma ba su da matsalar abinci?
Gaskiya sai mu misali.
Me yasa wasu suke da matsalar abinci? Me yasa wasu za gani tunaninsu yanzu menene dabbobinsu ko kuma tsuntsaye ko kuma abin da ya kama da haka shi ya dame su, su kula kaza yana da matsala kaza, su tuni sun mance da matsalar su, su abinci bai ba su wahala, ba ta abinci suke ba.
Ko kuma ƙere-ƙere, harkan ƙere-ƙere shi ne. Ba ta abinci suke. Me yasa mu
Mu kuma me yasa har yanzu matsalar mu ta abinci muke?
ta abinci muke?
Me yasa? Saboda muna matsalar tamu tana ga abinci, shi yasa da an taɓa wani abu wanda zai taɓa tattalin arziki sai gaba ɗaya kaga mutum an yi ƙasa kenan, tunda dama abinci ake fama da shi, yanzu har abinci sai a rasa, sai kaga ana mi ana faɗuwa, ana mutuwa. Me yasa haka nan? Me yasa kamar kai ka ce waɗanda suka shiga addini daman su kaɗai ne ake ma irin wannan jarabawai? Haka nan ne?
Mutane sun ɗauka cewa a tunda ka shigo cikin addinin musulunci, tunda kai ka ce Allah kake so, dama Allah zai jaraba ka. Na'am, haka ne, Allah zai jaraba mutum. Amma wata jarabawar mu bar liƙa mu Allah subhanahu wataala laifinta. Mu ne ke da laifinta, mu ne ba mu ɗauki matakai. Ya zo mu da koyarwa, ya ba mu aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam maganin wannan matsalolin.
Na'am.
Shi manzan Allah har sai da shi kankan shi ya sha nuna mu cewa shi tabibun ne dawarun bi tabbe, shi likita ne shi, kuma yana yawo yana tafiya inda duk matsaloli suke yana warware su. Shi ba ma ya jira ba kamar yadda likitocin mu ba ne, suna asibiti zaune sai ka tafi, kuma wani lokacin ma kafin kake ganin su sai wani lokacin sai ka sha wahala, ko kuma kafin ake baka tarbo a kula da kai a ji menene matsalarka, sai ka je in baka da abin da zaka biya, in baka da abin da zai iya ɗauke maka wannan nauyin, ba za ka iya ganin likitan ba.
Sai ka je. Sai ka sha Haka ne.
Za ka shiga cikin jira ne, wala Allah ma cutar ta kashe mutum. Amma shi manzo sallallahu alaihi wa sallam yadda aka arrafa mu shi, shi likita ne wanda yana yawo da likitancin shi gida-gida domin ya warware mutane matsalolin.
Na'am. Ba sai ka zo ba, shi har gurin da
Ba sai ka zo ba. Shi zai same ka. Ka ɗauka yanzu in likitocin da suke samar mutum har gidan shi, su me ake musu? Zaka sai an ba su biya na musamman irin wannan likitocin.
Haka ne.
Ba wai babu su ba yanzu. Mutum zai ɗaukar likita ya zama likitan shi ne, duk lokacin da ya shiga matsala zai kira shi kawai zai ya mishi magani. Amma wannan likitan ya yake biyan shi na musamman ne, sai in mutum zai iya zai ɗauka shi. To shi ma ake sallallahu alaihi wa sallam ba sai ka biya shi komai ba, ba sai ka ba shi ko dala ba, zai same ka har inda kake warware maka matsala. To balantana waɗanda suka zo wajen shi suna son su ji menene abin da zai warware musu matsala su ta rayuwarsu. Ya kake tsammani? Wanda dama yana yawo baya buƙatar ko dala ya yi ma mutane magani, to daɗa balantana ka zo ka same shi har inda yake ka mai tambaya, ko ka ji irin karantarwar da ya bi. Mu misali a yanzu tunda ba raye yake ba, mu za mu je mu buɗe abin da ya koyar, mu buɗe irin hanyoyin da ya koyar, mu jiya ne ya koyar. Mu yanzu mu ya kamata mu yi sa'ayi, mu ya kamata mu saurara mu ji. In ba mu iya buɗe littafi yanzu, irin misali irin wannan lokuta da ake bayanai cikin maulidin manzo sallallahu alaihi wa sallam, mu ji menene manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bar muna domin mu warware matsalolinmu na rayuwa. Kar mu ɗauka cewa duk matsalar da muke ciki a'a jarabawa ce don muna cikin addinin musulunci. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Mu ɗauka cewa duk matsalar da muke ciki jarabawa ce don muna cikin addini. Akwai wasu jarabawa mu ne sababinta, mu ne dalilinta, mu ne Na'am, mu ne faruwar wannan matsalai.
Likulli shay'in sababa.
Amma sai mu dibin cewa Allah subhanahu wataala tunda muna cikin addini shine kuma ya ce yana ma mutane jarabawa shi yasa kaza. Alhali ba haka ne ba. Akwai matsaloli da dama wanda muna iya ɗaukan matakai. Shi yasa wannan mai littafin.
Na'am, to akramakallah, kafin mu shiga ciki shi karatu din, za mu ɗan je mu huta, idan muka dawo sai ya zanto mun faɗa cikin maudu'in sosai.
To Allah ya ba mu ikon dawowa lafiya.
To masu kallon mu masu girma da daraja, muna fatan za ku ɗan dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata ba za ku matsa daga gaban akwatin talabishin ɗinku ba insha Allah. Masha Allah, masu kallon masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata dai ba ku mance da maudu'in da muke tattaunawa ba, wato shine hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kabi gurin inganta tattalin arzikin al'ummar musulmi bayan kafa daular musulunci a garin Madina. Akan wannan maudu'in muke tattaunawa insha Allah. Muna fatan za ku ci gaba, ko na ce za ku gyara zama domin ci gaba da sauraron shi wannan maudu'i namu insha Allah. Akan kalla, to mun dawo zuwa gare ku, muna fata za ku daura daga yadda kuka za insha Allah.
Na'am, haka ne. Mun fara budewa cikin wancan ɓangare na farko da muka fara na wannan bahasi din, littafin Iqtisaduna na Sayyid Muhammad Baqir As-Sadr.
Na'am.
Wannan babban shahidi da aka yi a Ƙasar Iraki.
ƙasar Iraki.
Malamin nan wanda ya ba da tunani sosai kuma ya zo da bayanai bisa kan ababe sosai na wanda suka shafi addini, kuma yana ɗauko waɗanda suke ba na addini ba, kuma yana bayani yana niƙashi a kansu, kamar irin wannan mas'alolin ɓangaren tattalin arziki. Hakika ya bar mu wannan littafi mai matuƙar muhimmanci, Iqtisaduna, yani tattalin arzikinmu mu musulmi. A cikin wannan Ya ishara wadda muka fara da ita, wadda take da muhimmanci, cewa dukkanin tunanin da ake samun magabata sun yi daga cikin mutane wanda suka sun warware mutane matsaloli, ya zama wannan tunanin yana da illoli nashi.
Na'am. Na'am.
Suna da illoli nasu wannan tunanin.
Na'am.
Shi kuma addinin musulunci tun da yake yana da wanda ya halarci mutanen addinin musulunci inda ya bambanta, mutane ya kamata su lura da kyau.
Na'am.
Addinin musulunci tun da ya zama daga Allah ne subhanahu wata'ala.
Na'am.
Kenan Allah subhanahu wata'ala shi zai iya ba mutane abin da zai warware musu dukkanin matsalolinsu.
Haka ne.
Wani lokacin ma ya ba su maganin, ma'ana ya ba su rigakafi ne kafin ma suke shiga matsala, ba wai sai sun shiga matsala ba. Da balantana in sun shiga matsala shi ma akwai magani. To inda musulunci ya bambanta da sauran duka wani tunani, yake faɗa a cikin wannan littafi nashi Iqtisaduna, wanda ga bangon littafin ko kuma ce mun gwadi bangon, wannan shine shafin nashi na 299.
Na'am.
In muna da littafin muna iya buɗewa. Ya zo da bayani inda yake cewa al-itar al-am lil iqtisad al-islami.
Na'am.
Yamtazu al-madhhab al-iqtisadi fi al-islam an baqiyati al-madhahib al-iqtisadiyya allati darasnaha. Yace mazhabi ko kuma hanyoyi waɗanda na tattalin arziki ne. Hanya ta tattalin arziki a cikin musulunci ta bambanta da sauran hanyoyi na tattalin arziki na wasu mazhabobi, na wasu tunani. Mun lura da kyau?
Na'am.
Kenan hanyar da musulunci ya zo da ita wurin inganta tattalin arziki ta bambanta sosai matuƙa da sauran tunani da sauran hanyoyi waɗanda mutane suka baza shekaru har suka nan suna ta yawan tunani.
Na'am. Da sauran suna tunani.
Falasifa waɗanda suke masu tunani kamar shi wannan wanda muka yi isara da sunan shi, wanda ta yiwu ba sai na gama magwada har da sauran shi, shi wannan Karl Marx ɗin nan, wanda yadda har ya tsufa cikin irin wannan tunanin, ya yi ƙasun ba masu yawa yawan tunani kan irin wannan.
Na'am.
Ɗan Alman ne, mutumin Alman, ya zo da tunani kuma tunanin mutane sun karɓe shi, amma tare da cewa har yau duniya ba ta samu waraka kan irin matsalolin da take ciki ba. Wasu ƙasashe na sun amfana, wasu ƙasashe ba su amfanuwa.
Haka ne.
To mu musulmi, mu da muna da addinin musulunci, mu ya kamata a ce mun amfanu da na addinin mu.
Tunda mu ma muna da shi.
Tsari. Mu ma muna da shi. Kai ko da ba mu da shi, da ya kamata a ce mu ma mu karɓi na wancan ko? Duk da cewa yana da illoli. To mun karɓa din, amma illoli wasu daga cikinsu muna ta fama da su. Tunda wasu suke cin gajiya abin, suke cin amfanin abin, wasu ba su ci.
Haka ne.
To shi yasa ya kamata mu koma ma addinin mu. Haƙiƙa mu koma ma addinin mu. Mu ji menene ya zo mu da shi na inganta tattalin arziki. Yake cewa ya bambanta hanyoyin da addini ya ɗauka ya zo da su don gyara matsalolin tattalin arziki sun bambanta sosai da na sauran tunani.
Na'am.
Bi itarihi addini al'am, saboda duk kewaye abin da ke ga an ce itar, duk abin da kewaye addini na tunani da tsari da hukunce-hukunce dokoki wanda addini ya zo da su, za ka gani sun saba ma duk wani tunani.
Na'am. Haka ne.
To shi yasa har ɓangaren tattalin arziki ma haka ne. Har wannan ɓangaren na tattalin arziki. Fa inna ad-dina huwa al-itaru shamil li kulli anzimati al-hayati fil islam. Yake cewa addinin musulunci shi yake da cikakken kewaye wanda duk ya game duk wani tunani mutum zai zo da shi na ɗan adam, za gani wata 'yar da'ira ce, wata 'yar nukta ce cikin kewayen addini.
Na'am.
In ma ta ba da fa'ida.
Haka ne.
In kuma ba ta ba da fa'ida ba, ta ma shiga cikin nukta, cikin wannan da'irai wadda musulunci ya koyar. Ma'ana duk wani tsari da za mu zo da shi, tunanin da ɗan adam zai yi, tunda cewa duk sa'ayin da mutum ya yi, Allah subhanahu wata'ala ko da ba musulmi ba ne, ku diba wata baiwa da kyauta ta Allah subhanahu wata'ala. Ire-iren waɗannan mutanen da suke ta ƙoƙari, ko da ba addini suke ba, Allah yana taimakon su a madadin sa'ayin da suke yi, ƙoƙarin da suke yi. Saboda Allah da ya tsara rayuwar shi, me ya cewa, me ya ce mu cikin Alƙur'ani? Wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Masa. Na'am.
Tun nan duniya, ba wai sai lahira ba. Duk abin da mutum ya kai gare shi saboda sakamakon ƙoƙarin shi ne.
Sa'ayinsa.
To shi yasa in mutane suka yi ƙoƙari, ko da ba a cikin da'ira ta addini ba, Allah zai ba su wani kaso daga cikin warwarewa matsalolin da suke nema su samu, zai ba su.
Kamar da muka ta gani duk ci gaban da muka yi ta yi, muka ta samu cikin duniya a wannan lokacin, ai duk sa'ayi ne da tunanin mutane.
Haka ne.
Da musulmi da wanda ba musulmi ba, har muka ga wanga ci gaban Allah yana badawa, yana ba kowa, kuma a nan bai ruwa ga kowa, saboda ci gaban duniya ne, kuma Allah da yi mu yana son mu ci gaba. To amma a cikin ɓangaren addini da za mu zo mu tsaya cikin wannan da'irai cikin sauƙi, kawai sai dai mu tambayi ma'ilmantan da suka gabace mu, mu ji me suka faɗa, irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, irin Imamu Ali alaihi salam, irin iyalan gidan Imamu Ali, ‘ya'yayen shi masu albarka, me suka faɗa mamu?
Alaihi wa alihi wasallam.
Su ya kamata mu cikin sauƙi mu tambaye su, su koyar da mu ya ne za mu inganta tattalin arzikinmu. To mu ji da kyau, yake cewa fa inna dina huwa al-itaru shamil li kulli anzimatin, li kulli anzimati al-hayati fil islam.
Na'am.
Fa kullu shu'batin min shu'ab al-hayati hina yu'alijuha al-islam yamziju bainaha wa bain ad-din.
Na'am.
Inda addinin musulunci ya bambanta da duk wani tunani ƙari akan cewa wancan tunani ne na wasu ɗaiɗaikun mutane wanda ba su suka halicci al'umma ba, ba su iya gane abin da yake mai kyau wanda zai zo nan gaba, ba su iya gane abin da yake mara kyau, su iya idrake shi da kyau tun yanzu su ɗauki mataki.
Haka ne.
Amma shi Allah da ya halicci mutane saboda ya san komai, wanda shi ma za mu zo da ishara kan shi, duk da mutane sun sani Allah ya sha gaya mu cewa shi masani ne akan komai, shi ya halicci al'umman nan. Kenan shi ya kamata mu tambaya mu ji menene ya zo mu da shi na tsari da bayani.
Haka ne.
To duk wani ɓangare, duk wata shu'uba, firqa kenan, daga cikin wani ɓangare na rayuwa, kowane ɓangare, fa kullu shu'batin, ku ji abin da wannan malami yake cewa, fa kullu shu'batin min shu'abil hayati, ma'ana duk wani ɓangare da mutum ya sani na rayuwa, ko ma wani ɓangare ne, hina yu'alijuha al-islam, ka ɗauka cewa ɓangaren mene ne, ɓangaren manoma ne, ɓangaren makiyaya ne, ɓangaren masana'antu ne, ɓangaren kasuwanci ne, ɓangaren mene, duk abin da mutum zai ɗauka na rayuwa, aikace-aikace ne, ƙere-ƙere ne, duk abin da mutum zai ɗauka ɓangaren tattalin arziki da ma wanda ma ba na tattalin arziki ba.
Na'am. Na'am.
To musulunci lokacin da ya zo ya warware shi, me yake yi? Yamziju bainaha wa bainad din, sai ya gama mu da addini.
Na'am.
Wannan abin yana da muhimmanci sosai. Abin da wasu suke ganin kamar misali, yanzu zan ba da misali wanda nan gaba za mu zo da tafsilin shi. Lokacin da za a ce mutane kuna da matsala, kun sani, wani lokacin ku ke gayi ma da kanku, ga matsalolinmu, ga matsalolinmu, ga matsalolinmu, yaya za mu yi da su? Sai a ce muku ku koma ga addini. Sai wani ya ga cewa kamar mu muna neman ka ce mu ga abin da za mu ci, ko ga ka miƙo mu abin, ko kuma ka ce ga ya can wurin mu je mu ɗauka mu ci.
Na'am.
Sai ka ce wai mu koma ga addini.
Mu koma ga addini. To me kake nufi?
Me kake nufi da mu koma ga addini? To da mun kana nufin ba mu addini ne? Muna addini. In an kira sallah za mu je mu yi sallah. Ko?
Idan azumi ya zo za mu yi azumi.
Za mu yi azumi. Duk abin da ya zo na addini za mu yi.
Wannan
Wani addini kuma muke son mu yi abin ga wanda masu riƙo da addini fa. Wanda ba su riƙo da addini kuma su ce kuma addinin har yanzu mu yi mamu. Muna addini ne kuma ake zuwa ana kashe mu. Muna addini ne kuma ake zuwa ana tare mu abinci. Muna addini ne ake zuwa ana mu kaza, ana mu kaza, ana mu kaza. Addinin bai kare mu ba. Kun lura? To miye matsalar? Daga ina ne matsalar take? Shin matsalar ku ne ko kuma addinin ne?
na'am.
Ya kamata mutane su azata alamar tambaya nan wurin. Shin da ake cewa addini duk in ya tashi warware matsala kamar wannan faɗa ne, duk in ya tashi warware matsala addinin musulunci sai ya haɗa ka da shi addinin. Tunda ka zo wurin shi kana tambaye shi ya warware maka matsala, sai ce maka zo cikin addini na, zo ciki na, ni ne addini
Kuma ni zan baka mafita.
kuma ni zan baka mafita. In ka ce dama yana riƙe da addinin, sai ce a ba riƙe kake da ni ba, hakikatan baka riƙe da ni yadda ya kamata. Wannan abin da ka faɗa, sallah kana yi, azumi kana yi, kaza kana yi, kaza, shin shi ne kaɗai addini? Shi kaɗai ne addini? Ko kuma lokacin da kake wannan abubuwan akwai wasu ababe da ya kamata ka yi wanda za mu zo da faɗa su. Ya kamata mutane su aji hankali sosai su ji menene addini yake ɗauke da shi.
Wanda yake son ya taimaka musu wurin warware matsalolinsu, wanda ba wai wannan ababen da suke yi ba. Kar su ɗauka cewa dan suna yin sallah addini suke, dan suna yin kaza addini da suke, ba haka ne ba. Shine ci gaba da cewa wa yasughuha fi itari silati wa fi itari min as-silati ad-diniyya lil insan bi khaliqihi wa akhiratihi.
Na'am.
To inda ya wata ishara ga tana tana muhimmanci, shin addini da muke can muna yi, sallar da muke yi, azumin da muke yi, duk ababen da muke yi, shin har yau zuwa yanzu muna jin muna da alaƙa da Allah?
Na'am. Na'am.
Ko kuma mun saki Allah? Ko wani lokacin da muke wannan ibadun ba mu ma tunanin Allah, shin shine muke ma mai muke wa muke ma sallan nan, ko dan ta zama sabon mu ne muke yin ta, ko kuma da wace irin siga muke yin ta, irin wannan ibadun ma kan kansu.
Na'am.
Shi yasa addini lokacin da za mu zo wajen shi mu ce muna son ka warware mun matsalolin mu, an ci kai ke warware matsala, kuma da mu muna cikin ka, amma har yau ba mu ga matsalolin mu suna warwarewa ba. Zai sanar da mu cewa mu ne matsala, mu ne ba mu gyara abin da ya kamata mu gyara ba, mu ne ba mu irin matakan da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bi ba wurin warware matsaloli.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam ya kabi ba. Na'am.
Shin sallah kaɗai koyar da mu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam fakat sallah ya zo mu da ita, ko kuma wani irin ayyuka yayi? Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya zo a Madina, yana shigowa Madina ya fara gina masallaci, haka ne saboda a yi sallah.
Alaihi wasallam.
Amma ita kankanta wannan aikin ko kuma wannan hidimar da ya fara zuwa da ita cikin addini, me yasa ya zo da ita? Kaga a nan ne mutane ba su ganewa. Me yasa ya kamata ku zanki masallatai? Ya ku al'ummar musulmi, me yasa kuke da masallatai? Me yasa Allah subhanahu wataala ya ce duk masallatai nashi ne? Me yasa? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada.
Fala tad'u ma'a Allahi ahad.
Me yasa ya ce nashi ne? Shin masallaci kawai yana son ku zo ku yi sallah, da an kira sallar zuhur ku zo ku yi arwala ku yi sallah, kawai kowa ya wace shiga gaban shi, ya kama gaban shi. Haka ne ake so cikin sallah? Haka ne ake so matsayin masallaci? Ko kuma akwai wasu ababe da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo bayan ya gina masallaci ya raba da su? Ɗaya daga cikin misalin da za mu zo da shi a yau, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da kasuwa a raɓe ga masallaci.
Na'am.
Wanda ta da mutane ba sani ba. Kasuwa, sai da manzo Allah ya shakkala kasuwa a masallaci nashi na Madina, raɓe ga masallaci. Banda cewa masallacin da ya zo da shi ya zama wani wuri ne na tattauna matsaloli na musulmi. Abinda mu ba mi a zauna a tattauna matsaloli a cikin masallaci. Mai matsala kaza a sani yana da matsala kaza. Zaman ku da kuke masallaci da yake nuna muku na Allah ne subhanahu wataala, kun zo ku nemi rahama da yarda ta Allah subhanahu wataala, za ka samu mai ɗinki mai kyau da wanda bai da ɗinki mai kyau. Ma'ana yana nufin mai hali, mai kuɗi, mai arziki, wanda shiga shi ma ta nuna cewa shi mai hali ne, da wanda kuma kaskantacce ne.
Da marashi.
Za gani wasu mutane ma ba san sarrafa da shi in ana sallah, saboda yana ba da iska wanda ba su iya tahammulin shi saboda tsabar talauci.
Haka ne.
Sun zo duka su duka sun haɗu cikin layi guda suna bauta wa Allah. Shin haka ya dace a ce a matsayin ku na musulmi wani na da riga mai kyau, wani ba da ita, kuma ku zo ku yi sallah kowa ya kama gaban shi?
Wani ba shi da shi,
Shin haka musulunci ya zo da wannan tsarin? Ya zo ne ya nuna mu cewa yadda kuka zo cikin masallaci wuri guda, to ku
kuma ku yi sallah sahu guda kusa da kusa,
kusa da kusa, to ku san cewa ku tare kuke. Shi yasa ya ce innamal mu'minuna ikhwa.
Ikhwa.
Shi yasa manzo Allah baya ga wannan ikhwanci kuma ya ƙara haɗa musulmi da musulmi, kamar yadda ya haɗa mutanen Madina da mutanen Makka, ya yan uwantar da su.
Da muhajir.
Duk wannan abun za mu gani tafsilan me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da su. Ashe yana son ɗaya ya koyar da ɗaya ya ya kamata ya warware matsalar shi ta rayuwa. Ashe yana son ya taimaka mishi ne wurin samun mafita a cikin matsalar shi. Ashe yana son manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son ya koya mu riƙo da amana, riƙo da abota, yana koyar da mu ababe da dama. Wannan haɗuwar da muke yi a cikin masallaci. Shi yasa kaga wanda suka san cewa menene masallaci ba su ɗauke shi wurin sallah kawai ba.
Wannan misali ne muka zo da shi, bayani tafsilan zai zo nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wa hadha al-itar, ya ce, huwa alladhi yaj'alu an-nizam al-islami qadiran ala an-najah. Wanga kewayen da addini ya zo da shi yake kuma alakantar da bawa da ubangijin shi. Addini asalin abin da ya zo da shi ya kama hannun bawa,
Na'am.
ya miƙa shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya gama shi da Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama akwai alaƙa sosai
tsakanin bawa da
tsakanin bawa da ubangijin shi. Shine abin da addini ya zo da shi. To wannan shi yake sa mutum ya ci nasara. Duk kowa ya zo ne don ya samu wannan yarda. Shi Allah me yasa ke cewa atasimu bi hablillah. Duk mu duka mun zo mun kama wannan igiyar, mun kama Allah subhanahu wataala. To yaushe za mu samu wata matsala ta rayuwa? Ba za mu samu ba. Amma a yaya za mu gane haka nan? Sai nan gaba insha Allah. Wa zamanu tahqiq al-masalih al-ijtima'iyya al-amma lil insan. Shi musulunci shine ke ba mutane lamani na dukkanin wasu matsalolinsu, ya warke musu su. Yana ba su wannan lamani. لأن هذه المصالح الاجتماعية لا يمكن أن يضمن تحقيقها إلا عن طريق الدين.
Na'am.
Wasu ingantattun ababe da ya kamata mu samu cikin rayuwarmu, cikin mujtama ɗinmu inda muke rayuwa, ba su samuwa, mu sani ba su samuwa in dai ba ta hanyar addini ba. Addini shine ke ba mu zamana da lamuni, sai ya ce mun wannan matsalolin ga yadda za ku iya warkar da su. Mun lura, Malam Yahya?
Na'am.
To shi yasa addini da za mu zo mu riƙe shi, mu koma gare shi, mu ƙwanƙwashe shi, mu ji cewa ya addini da muke ciki muna tun da muka taso, iyaye da kakanni, iyayenmu sun zama cikin wannan addinin, mu ma muka zama ka bi wannan addini.
Na'am.
Ka fidda mu daga cikin matsalar da muke ciki, ka alakantar da mu ɗin nan da Allah Subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala.
Tunda in ka alakantar da mu, to shikenan mun san mun waraka. Mu san da cewa haka yin kamata ya kasance. Mu san da cewa duk salolin mu ko ibadun da muke, in dai har yau ba mu samu alaka da Allah subhanahu wa ta'ala ba, to duk matsalolin mu daga nan ne asalin abin da yake tasowa, daga nan ne yake tasowa. Shi yasa mu lura da kyau. Wani tunani wanda ya kamata ya kasance muna da shi, da jur'a da ƙoƙari wanda ya kamata a ce musulmi suna da shi, ya kamata ya samu asasin shi addini ne, wanda zai ingiza su san cewa su fa mutane ne, kuma suna da 'yanci, kuma suna da ƙoƙarin da bai kamata a ce su zanna haka nan ba.
Na'am.
Suna da koyarwa kala-kala a cikin addini, wadda addini ya zo masa yake nuna musu cewa su tashi tsaye fa, kar su yi zanne suna jiran sai an taimaka musu.
Haka ne.
Wannan ba addini ba ne, ba musulunci ba ne. Wanda duk yake haka nan to ba addini yake yi ba. Kar ka jira sai an taimaka maka. Wani ƙaramin misali da Allah subhanahu wataala ke cewa mu gyara kanmu sai ya gyara mamu.
Na'am.
Ashe Allah bai faɗi haka nan ba?
Na'am. La yughayyiru ma biqaumin
hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ashe irin wannan koyar ba ta zo ba? Sai ka samu wasu wai wasu can wanda ba addini ba su ne suke koyan irin wannan tunanin, mu ba mu koya.
Haka ne.
Gashi nan komai tsare yake cikin addinin mu, Allah ya koyar da mu. Yace ku canza kanku, sannan ne Allah subhanahu wataala zai canza ku. Amma sai mu wuce wata fahimta can daban, ko mu wuce wata ƙaramar fahimta cikin wata 'yar da'ira. Alhali kamar yadda na ga wani daga cikin turawan da suke takama sun zo da tunani wanda cikin wani ƙarƙashin aya sai nan ga tunanin nan ya tsamo shi, amma yake bayarwa mutane har suna koya kuma suna jin lalle wannan koyarwa tana da amfani.
Na'am.
Ku ji daga cikin abin da yake cewa, ya zamo mutum ne mai neman ya ga ya kawo ma kanshi, wani ɗalibi ne yana neman ya kawo ma kanshi waraka ta matsala ta tattalin arziki.
Na'am.
Ba san ba akwai lokaci kamar to da ya zo ya yi tunani, ya ce to ya kamata ya tsara abu, ya yi tunani menene yake sa shi yana samun tangarɗa cikin tattalin arzikin shi.
Na'am.
Ya ce daga ciki akwai hada yanayi. Wani lokacin yana son ya fita ya nemi arziki, ya nemi abin da zai ci ya sha, sai ya zama ko ana iska ko ana ruwa ko ana tsananin sanyi ko ana kaza dai wanda zai hana shi ya fita.
Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai gwamnati tana takura mishi, tana hana shi, kullum ta ce ya ba da haraji, ya ba da kaza, ya ba da kaza, ko kuma Tana kawo tsanani cikin abubuwan shi, kamar misali ta kawo tsadan mai, ta kawo tsadan kaza, ta kawo tsadan kaza, yana takura mashi cikin harkokin shi na yau da kullum.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ya ce abokanan shi suna takura mishi, ba su barin shi, ko ƴan uwan shi da ya fara kasuwanci za a zo ana neman taimako daga wurin shi, ko me ya zo ya lalace. Wani ya ce a ya zo cikin abubuwan da ya gayyace ya ce hada makwabta yana ganin ba su bashi bashi, yana son su bashi bashi ya zanki ya ƙara cikin kasuwancin shi abubuwa su tafi da kyau, shi ma yana da wannan matsala. Ya zana matsaloli ga su nan. To da ya zo a wajen malamin da nake cewa ya samo tunanin shi daga cikin tunanin da ya ta yi wanda Allah subhanahu wataala ya taimaka mashi, alhali mu muna da shi kyauta aje a cikin addini.
Na'am.
Na cewa la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Hatta yughayyiru. Na'am.
Sai yake da ya gaya wa malamin nashi, shi wannan malamin wanda ya samu wannan tunani, sai yake cewa na ji duka wannan matsalolin naka wanda ka rubuta cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, amma daga cikin ban ji ka gai kanka ba.
Na'am.
Kenan mi wannan ayar da muke faɗa, ban ji ka zana da kanka cewa kai ma kana daga cikin matsalolin da suke hana ka ka ci gaba cikin tattalin arzikinka.
Na'am.
Ya ce kamar yaya zaka ce wa hadani? Ya ce to ai ba ma wannan ba, su waɗancan duk da ka faɗa su ba ma matsala ba ne, kai ne ma asalin matsalai.
Na'am.
In ma kana shakkun kaza, ya ce to kai ne ma asalin matsalai. Ya ce saboda idan kai baka canza ba, duk wanga abubuwan ba za su canza ba. Ya ce mishi wanga abubuwan da kake gani kai su ba masu canzawa, su haka suke.
Na'am.
Tunda Allah ya halicci rayuwa, akwai sanyi, akwai zafi, akwai ruwa, akwai iska, akwai kaza.
Haka ne.
Akwai girgizar ƙasa, akwai tufani, akwai menene. Waɗannan da ya kamata ka tsara rayuwarka tare da su ne. Kar ka ce misali kana cikin kasuwanci baka iya sai da kayanka ba, rana ta faɗi, yanzu dare yayi, baka jin daɗin kasuwanci, dole ka kwashe kayanka, ko kuma hadari ya taso dole ka kwashe kayanka, ko kaza. Ya ce ɗaya daga cikin misalin da zai bashi, ka duba ka gani wani lokacin mutum zai buɗe ƙofar tagar shi da safiya tana yi, sai ya ga ana tsananin ruwa, shi kuma zai tafi da ya sayar da kayan shi.
Na'am.
Ya ce wannan lokacin wanda zai ce ka wannan yanayi da ake yi na ruwa, ko na fita ba wanda zai zo sayan wani abu, mutane da suna kwance cikin gidajensu suna kaza kaza, ni ma bari in kwanci na. Ran nan ba zai fita ba ya kasuwanci. Ɗayansu kuma ka duba mutane ne wa duk suna rayuwa lokaci ɗaya.
Na'am.
Shi ma ya buɗe tagarsa ya ga ana ruwa, amma me zai ce?
Ya ga ana ruwa.
Ya ce kai wannan lokaci ne mai kyau, irin wannan lokacin ne ba kowane ɗan kasuwa yake fitarwa ba.
Haka ne.
To kenan in na fitar da abin da nake sayarwa, lalle mutane yanzu suna da sun hatta waɗanda suke manya manyan ma shaguna da sun rufe, ba mai fitowa. Yanzu ni ne za a zuwa a buƙaci kaya wuri na in sayar.
Saboda ni kaɗai ne misali.
Ni kaɗai na fito.
Na'am.
Ni kaɗai na iya tahammalin in kare kaina daga wannan ruwan, in kare abin da nake saida, mutane za su saya. Haka duk mutane guda biyu, ɗaya yana tunanin kai ba zai yi kasuwanci ba saboda wannan lokacin kaza, ɗaya kuma mi yana ganin cewa a lokaci ne na samun mafalala.
Na'am. Na'am, gashi dai bai fi saura minti 2 ba lokacin namu.
To a taƙaice yanayi da duk abin da muke ciki ba zai iya zama tasiri ga bawa ba in har ya fahimta. Ba zai iya tasiri gare shi ba. Shi ya kamata ma ya zama yana amfani da wannan yanayin zai samu ci gaba. Musulmi shin haka muke?
Gaskiya akwai gyara kan akramakallah.
Ko kuma da mun samu da irin wannan ya faru sai ce a to kaza. Kamar yanzu misali an yanke tallafi, shikenan sai mu barka mu shiga cikin matsaloli muna mutuwa. Me yasa? Saboda ba mu san cewa ya kamata duk irin wannan matsalolin Allah ya kaddara sai sun zo ne kawai. Mun so ba su zo ba, sai wasu sun yi amfani da mu, sai wasu kuma sun zanki cin gariyar duk abin da suke da shi, mu kuma muna fama da matsaloli. Amma idan mu muka tashi mu ma tashin da Allah subhanahu wataala ke cewa mu gayyara kanmu, mu canza kanmu. Wannan kalma ba ƙaramin faɗi ne da ita ba.
Na'am.
Kenan mu canza kanmu, kar mu tunanin mu kullum kai ya zama tunani ne wanda yake manfi. Abin da suke cewa mi da Hausa mi za mu cewa manfi?
Tunani mara kyau ko me?
Mara kyau, wanda kullum kai baka tunani wanda yake muthbat mai kyau, kai kana tunani ne wanda yake mara kyau. Kamar irin wanga misalin da muka ba da, kai kana tunanin ruwa da ake nema da take zowa kai a wurinka ta ɓata komai, sai kai kwanciyarka.
Haka ne.
Shi kuma wanga me yake tunani? Tunani yake mai kyau, zai ga cewa dama ta samu.
Haka ne.
Ma'ana musulmi ya kamata ya zamo kowane lokaci dama ce ke gani, kowane lokaci ya yi ƙoƙari ya maida ta dama ce. In bai haka nan ba, To bai zama ya fahimci addini shi ba, tunda Allah subhanahu wataala cewa mi la yughayyir ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
A gare shi. Na'am.
Wannan ƙaramin misali ne muka kawo, da fatan Allah subhanahu wataala idan ya ba mu iko tafsilan, idan muka zo kan tsare-tsare da kuma ababen da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da su, bayanan da ya zo da su, hanyoyin da ya bi wurin ya inganta addini ko ya inganta tattalin arziki, zai ba mu dama mu ƙara gane ina ne matsalar mu take.
Tattalin arziki. Mu a yau al'ummar musulmi.
Mu a yau mu gyara matsalar mu, mu da kanmu mu tashi mu gyara wannan matsalai, kar mu jira wani sai ya zo ya gyara mu.
Na'am.
Wannan shine fatan mu cikin wannan bahasin bi idnillahi ta'ala, da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko tare da masu kallon mu da sauraro insha Allah.
To insha Allah masu kallon masu girma, za mu ƙara komawa hutun rabin lokaci. Insha Allah muna fata za ku dakace mu. To masha Allah, alhamdulillah, masu kallon mu masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata kun ji daɗin shi hutu ɗin, tare da kuma cewa za ku shigo cikin fili domin ba da naku gudunmawa ɗin a shi wannan shiri namu mai albarka. To kafin mu fara samun kira daga gare ku ko dai wani saƙo, to insha Allah za mu ci gaba da karatu insha Allah. Karan kalla, kafin mu fara samun wasu baƙi ko saƙo a ta WhatsApp, ina ga za mu iya ci gaba daga yadda muka tsaya.
Na'am. Na'am. To, haka ne, mun tsaya inda muke bayanin canji ya kamata ya soma daga gare mu ne.
Na'am.
Wannan kuma wata babbar magana ce sosai gaskiya, saboda la yughayyir ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Na'am. Ta yughayyiru ma bi anfusihim,
Haƙiƙa wannan faɗa ta Allah subhanahu wa ta'ala tana da girman gaske, tana da faɗi kuma ya kamata ta zamo a aikace ga dukkanin ɗaiɗaikun musulmi duk inda suke.
kuma tana da faɗi.
Ya kamata musulmi ya san cewa shin ya canza zuwa yadda Allah zai karɓe shi, tunda shi addini ai ba zai ɗauki mutum da datti ba ya miƙa ma Allah ne ba. Ba mun ce Allah subhanahu wataala ko kuma addinin nan idan yana son ya warware matsala yana alaƙantar da bawa ne ga Allah.
Na'am.
To wani irin bawa ne Allah subhanahu wataala zai kama hannunsa? Sai bawan da ya tsarkake kanshi, sai bawan da ya karɓi wannan canjin, shi da kanshi ya yarda cewa yana da datti, yana da dauɗa, yana da matsaloli, ya kamata ya canza
Da karan kansa.
da karan kansa. Addini ya koyar da shi yaya zai canza. Shi ma ba matsala ba ce. Kada ce to ni ya zani in canza, ya zani in canza. Addini ya koyar da mu, kuma da dama mun san ababen da ya koyar da mu. Wasu ababen ba mu san mu raba da su ne, abubuwa su dawo daidai, ba mu san mu raba da su ne. Kamar misali cin amana, ƙarya, zalunci, ha'inci.
Na'am.
Irin wannan ababen da dama addini ya sha koyar da mu ba ya san su. Sai mutum ya zo ya yi sallah amma yana yin su, yana azumi amma yana yin su, yana ha'inci, yana cutar ɗan uwan shi, kuma ya ce yana son shi tattalin arzikin shi ya tafi da kyau.
Yanayinsu.
Kana takura ma ɗan uwanka kuma kana tunanin kai rayuwarka kai ta yi kyau. Kana hana shi rayuwar shi ta yi kyau, kuma kai kana jiran kai rayuwarka ta yi kyau. Kuma a matsayinka na musulmi ko a matsayinku na ku duka musulmi, kaga canji ya fara daga nan?
Gaskiya bai fara ba.
Bai fara ba. To musulunci yana son tun da zai haɗa mu ne da Allah subhanahu wataala, shi kuma Allah bai karɓan bawan da yake da dauɗa, yake da datti. Shi yasa sai musulunci ya tsarkake shi, sannan zai miƙa ma Allah subhanahu wataala. To a lokacin mutum zai zanki ganin alkhairai suna zuwa,
Na'am.
ababe suna zuwa. Me yasa Allah subhanahu wataala lokacin da yake koyar da bayi idan suna son arziki ya zo musu midiraran, ya zanki saukar musu, ya zanki zo musu ta inda ma ba su tsammani, sai ke cewa mi faqul tastaghfiru rabbakum
Rabbakum innahu kana ghaffara.
innahu kana ghaffara. Ka ce musu, ka gaya musu wannan dauɗar da ke gare su sai sun nemi tuba daga Allah, duka ya wanke ta. Sannan yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Midrara wa yaj'al lakum jannat anhara.
Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Me yasa mutane ku ba ku son yanzu ku zo a wanke ku, addinin nan ya wanke ku, ya haɗa ku da Allah? Me yasa ba ku son ku yi haka nan? Me yasa ba ku so ku wanke kanku daga wannan daudai?
In dai har kuna son ku kuɓuta daga duka matsalolin da kuke da shi. Me yasa? Kenan idan har muna son Allah subhanahu wataala ya karɓe mu kuma ya buɗe mu hanyoyin arziki, ni'ima ta zanki sauko mu, yursil sama alaikum midrara. Yursil zai Allah subhanahu wataala shi yau ga duniya komi nashi ne, komi a sauƙaƙe yake a wurin Allah subhanahu wataala. Amma yana son ya ga mun canza, mu canza. Mu manta ma da abin da ya shafi misali gwamnatinmu tana kaza tana kaza, masu kuɗinmu suna kaza suna kaza. Za mu iya ganin daga cikin matsalolinmu na rayuwarmu mu ce su ne akwai gwamnati, akwai masu kuɗi, akwai kaza, Akwai 'yan kasuwa, ba su barin mu aslan mu shakata, su ƙara tsada abinci, su ƙara tsada kaza, mu je wajen aiki kuma ba za su ba mu aiki ba, mu je kaza, mu je ba su taimaka mu ko kaɗan.
Akwai 'yan kasuwa.
To duka wannan ka ɗauka cewa damun a tsara rayuwa akwai su. Kamar yadda ka san rana yadda take fitowa haka take faɗuwa, yadda Allah subhanahu wataala ya tsara zamanin shi akwai zafi akwai sanyi kamar da muka faɗa, to haka waɗannan ababen suke na rayuwa. Yadda kasancewa haka Allah subhanahu wataala ya tsara wannan rayuwar, awa 24 cikin rana haka take fitowa, ko ka so ko baka so haka za su fitowa kuma za ta faɗo.
Haka za ta koma.
To haka ka kaddara cewa za ka iya tafiya neman bashi wurin wani ya hana ka. Ka kaddara cewa cikin rayuwa haka nan ne. Ko ka je neman taimako ya hana ka. Kenan kai yanzu me za ka yi? Ka komo ma kanka ka canza. Ka ce wai matsalan nan ashe da daga gare ni take. Daga yau in baka sani ba ya kamata ka sani. Ashe duk asalin matsala daga gare ni take farawa. Daga gare ni ne. Tunda ni nake son in samu canji ya kamata in fara da kaina. In ina zaluntar wani in daina zaluntar shi. In ina wani zagani yana ha'intar matar shi, ko yana cutar da ita, ko yana cutar da 'ya'yan shi, ko ita mata tana cutar da mijinta, ko su 'ya'ya ba su biyayya ga iyayensu. Mutum yana da arziki ya fara samun abubuwa amma bai taimaka ma iyayen shi, sai wata musiba ta samu kuma sai zanki kuka. Misali ababe ga su nan matsaloli za ka samu mutane suna da ɗabi'u marasa kyau da yawa, amma kuma jira suke wani can shi ya canza. A hankali yana ba da irin wannan misali. Kana jiran wani shi ya kyautata maka, shi ya zama na ƙwarai a gare ka, amma kai ka ƙi ka zama na ƙwarai ga na kusa gare ka, duk wanda suke kewaye da kai. To shi addini baya son haka. A wurin shi kai ba mai addini ba ne.
Gaskiya ne.
Ko da kana sallah, ko da kana azumi, ko da za ka ta haji, ko da za ka yi wasu ababe wanda da an gansu ana ganin su ne alamun musulunci, su ne alamun addini, tunda waɗannan wanda ka rena su ƙarya ne, su ha'inci ne, su zalunci ne, su mina ne, gasanan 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 gasanan.
Duk kana yin su.
Duk mutum yana yin su, to kuma ya ce wai yana addini. Kuma sai ya koma ma ya zaki ganin lahin addini, yana cikin addini shekara da shekaru tun da ya taso shi a cikin addini ya samu kanshi, amma kuma addini bai warware mashi matsalolin shi. Addini ya baka makami, ya baka komi, ya ce shirye ni kowane lokaci shirye nake, in dai ka tsarkaka to kawai zaka ji kanka. Da Faransanci suna ce automatiquement, yani ba wani zancen tsayawa, zaka ji kanka ka samu alaka da Allah. Saboda me? Saboda ka bi matakan da shi addini ya tsara. To a nan muke kira kenan mu sani cewa matsalar mu tana farawa ne daga gare mu. Kuma za mu ga cikin koyarwar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya bar mamu wannan ta'akidin na wannan irin mas'alai daga wurin ma'aiki ya yi ta nuni a kanta. Mu ne zan fara gyara kanmu. Mu al'ummar musulmi sai mun gyaru, a hakan ne za mu kiran wasu masu shiga cikin addini. To kai da baka da tattalin arziki mai kyau, kana fama da matsaloli. Ai shi yasa talakawa an muka lura lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake kira zuwa ga addini, suwa suka fi yaɓe shi?
Alaihi wasallam. Talakawa.
Talakawa. Kuma su ne ke ba mafita, tunda sun san cewa shi lalle likitan ne wanda yake da magani na matsalolinsu, za su zo kuma za su samu warware matsalolinsu. To shi yasa addini daman tun da ya zo, in muka lura daman namu ne mu talakawa.
Karamakallah.
Kar su ɗauka cewa masu kuɗi nasu ne, a'a, su ma suna ciki, ba a hana su ba, suna ciki.
Na.
Amma dai wanda aka fi So a gansu cikin addini sun kama shi da kyau su ne talakawa. Su kama shi da kyau, su san cewa matsalolinsu yana nan tare da wannan addinin, zai warware musu, zai warware shi. Kowace irin matsala ce zai warware ta addinin musulunci. Amma fa sai mun daure, sai mun daure mun gyara, sai mun daure mun san cewa muna da matsala kaza ta a cikin addini, mu gyara ta. A lokacin za mu gani fatahi na zama mu. Mu sani kuma ba fatahin da muke nufi ba wai zina za ka yi ba, shi ma kuma addini me yake cewa? Ka nema ko? To shi gyaran da muke cewa, farko ka gyara kanka, ka roƙi Allah ya yafe maka laifukan da kake, ka daina. A yau ba zan ƙara kaza ba, zan cuci kaza ba, zan yi kaza ba, zan yi kaza ba. Kowa ya san irin matsalolin shi, ya koma ma kanshi. Kamar da muka ga irin waɗannan mutanen da suka ci gaba, mutum zai zanna ya ce ni na gano matsalata, akwai wani, akwai wani, akwai kaza, akwai matsala kaza, ita ce take hana ni in ci gaba. To musulmi ya kamata ya zo zanna ya rubuta cewa ina da matsala kaza, ina kaza, ina da hasada wani, ina da bakin ciki na wani, ina zaluntar wani, ina kaza, ina kaza. To daga yau na daina, kuma zan nemi afuwar su ma. Daga yau zan fara daga inda ya kamata in fara. Kaga na ɗaya kenan. To sai ya tashi ya nema. A lokacin ne zai samu waɗanda in dai ya ɗauki hanya mai kyau ta gyara, babu shakka Allah subhanahu wataala shi ne zai kawo a saman hanyar shi waɗanda za su kama mashi cikin tafiyar shi.
Na'am.
Shi haka Allah subhanahu wataala yake, saboda yana da ai runduna, walillahi junudus samawati wal ard.
Na'am.
Allah runduna gare shi ta ma'aikatan shi. Akwai bayan da sun yarda su Allah suke so su bi Allah, Allah suke son su ma hidima, Allah suke son su taimaka ma. To shi yasa zai gani waɗanda Allah subhanahu wataala zai kawo a kan hanyar shi mutanen ƙwarai ne, masu taimaka mashi ne, wanda su makan suna son samu yarda Allah. Irin masu kuɗin da muka ce su ma addini ya sa da su, zaka sana da halin a shirye suke su kuma su samu yarda Allah da abin da Allah ya ba su na dukiya.
Na'am.
Za su kama mishi, za su koyar da shi ga yadda ya kamata ka nemi abin da za ka ci. Amma idan mutum bai bi duka irin wannan matakan ba da addini ya tsara, to zai ta fama da wahala da wahalar rayuwa. Kai a ƙarshe ma ya samu kanshi wani lokacin ya kasa, kwata-kwata ya kasa. Da dama suna gudu su bar iyalansu, da dama suna kallo iyalansu suke mutuwa, da dama suna kallo.
Subhanallah.
Kuma me yasa? Sun ƙi su yi wannan ɗan abin da bai kai bai kawo ba, bai da wahala ko kaɗan. Ka koma ka gyara, ka nemi tuba ga Allah, ka daina ayyukan da kake mummuna, ka yi kanka ka fara. Wannan magana nake faɗa ba wai na faɗa ita ba ne kawai gare ku misali masu kallon mu da sauraro. A'a, ni kan kaina magana ce, tunda Allah subhanahu wataala ya ce mu yi, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Ta yi
Sai mun gyara da kanmu. Shi yasa a nan za mu fahimci irin wannan ibara da wannan malaman suke kawo mu, inda suke cewa duk wani masalih na al'umma gabaki ɗaya ma gyaranta yana wurin wa? Wurin addini. Saboda duk tambayar da za ka yi,
addinin zai baka amsa.
ma farratna fil kitabi min shay.
Min shayi.
Duk tambayar da kake da akwai ta cikin addini, amsar ta tana nan cikin addini. Allah ya faɗa. Kenan idan muka tambaye shi muka ce matsalar mu kaza ne, wannan sai muna fama da rashin ruwa, muna fama da rashin abinci, muna fama da kaza, muna fama, addini ka tambaye shi ya zai maka, zai baka mafita. To mu sani al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin kunya ne, hakikatan abin kunya ne a sami wanda yake son annabi, wanda ya yarda da addinin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, kuma yana mutuwa da yunwa ko yana fama da matsala.
Alaihi wa sallam. Alaihi wa sallam.
Kenan laifin ba wai ga addinin manzo ne sallallahu alaihi wa sallam, ba wai manzo ba ne sallallahu alaihi wa sallam.
Ga su masu riƙo da addini.
Manzo ya bayyana komai, saboda da aka aiko shi litubayyana linnasi ne, kuma ya bayyana addini inda ya game komai, ya baka duniya kuma ya baka lahira.
Ma nuzila ilayhi. Baka lahira. Na'am.
Wannan ya kamata shi ma mutane su sani da kyau. Addini ya zo ne don ya tabbatar da haka nan da kyau sosai a cikin mutane.
Ba wai kawai lahira yake ba.
Ba wai ya idan ka lahira ba ne ya koyar da kai ya za ka samu ka shiga aljanna kawai a tunan duniya. Shi ya samu a wasu wurare me yake cewa? Wala tansa nasibaka minad duniya.
Min duniya, haka ne.
Ya yi ta faɗa inda za ka buɗe alƙur'ani za ka yi ta ganin ababe sosai Wanda Allah subhanahu wa ta'ala duka yana son ya nuna mamu cewa da duniya da lahirai duka shi ke da ita, su shi ke da su duka, kuma shi ke bayar da su. Kar mu ga wasu sun samu, mun ba mu samu ba, mu yi diban cewa mu Allah bai ga dama ba mu ba ne.
An mana ishara minti 2 ya rage mana.
Ko Yauwa. To da yake mun samu wannan dama ɗin, mutane ba su kira ba ne.
Shi ne. Na'am.
Kenan muna fatan insha Allah zai zama ƙari daɗi akan, saboda bahasin mun tsaya daidai inda da in mun zo kenan gobe za mu dasa abun.
Eh, za mu ɗaura. Na'am.
Amma ƙarin bayani ne ba su kan wanda ya wuce. Mu yi da kammala shi.
Na'am.
Kenan mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala duka ya ba mu dama, za mu iya samun duniya, za mu iya samun lahira, tunda shi ne ke bayar da su duka. Waɗanda muka gani sun samu, mu ba mu samu ba, ba wai laifi ne daga addini ba, ba laifi ne daga kuskure daga addini ba, mu ne laifinmu ne. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu san da haka, mu yarda da haka, mu dawo mu gyara.
Na'am.
Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman gyarawa mu duka, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mamu afuwa, ya kama mu, ya taimaka mamu a cikin samun gyara rayuwarmu ta yau da kullum, domin kuma shi kaɗai ne dama yake iya ba da mafita, shi kaɗai ne yake ba da agaji a duk lokacin da bawa ya shiga cikin matsala. Da fatan muna Allah subhanahu wa ta'ala muna fata da gare shi ya gafarta ma duk inda musulmi suke, ya yi musu afuwa, kuma ya saukar da arziki a gare su, kuma ya ba mu daman warware dukkanin tattalin arzikinmu bi idnihi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, masu kallon masu girma da daraja, a nan ne muka kawo shi ƙarshen wannan zama namu. Na fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a zaman mu na gaba. A madadin shi babban bakon namu watan Ashek Ibrahim Awal, wanda shi ne ke gabatar da shiri ɗin, da ni wanda nake jagorantar shirin Yahaya Yusuf Saminaka. A nan ne muke muku ban kwana tare da fatan kasancewa da ku insha Allah a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.